News.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce wa ayatul lahumul ardul mayyita. Wannan ayar tana da alaka da aya da take a bayanta. A cikin ayar da ta wuce baya Allah ya ce wa in kullun lama jami'un ladaina muhdaruna. In kullun ai ma kullun, babu wani wanda zai zo duniya mahalicce shi illa kuma muhdaruna jami'un ladaina, sai sun dawo gare mu kuma za su dawo. Wanda duk ya zo mu muka kawo shi kuma wajen mu zai koma. To Allah yana so tunda ana gaya wa da wanda ya yi imanin ya ƙara jin haka abin yake, wanda kuma bai yi ba ma ya san hakan za a yi. To wanda bai yi imani da Allah zai dawo da wanda ya mutu ba, wannan magana ta ina za ta shige shi, ta ina zai fahimce ta? To wannan ayar ta biyu sai ta zo da ta yanda zai iya ganewa, in dai mai ganewan ne. Ikonmu da ƙudurarmu ya shiga ya nufi ta rayu, ta rayu. Kai ne za mu nufi ka rayu, ba za ka rayu ba. Kaga wannan hujja ce ta hankali, hujja ce ta hankali wanda duk ya itirafi da cewa lallai ana samun ƙasa matacciya rayayya da kaiwa ba za ka shuka ba, kuma wani lokacin idan ruwa ya same ta sai ta bazar bazar, sai kawai ta kaga ta girgiza, sai ta zama ta cancanta a yi shuka. To wannan rayuwar daga ina ta same ta wadda da ba ta da ita? Haka duk wanda ya yi itirafin ƙasa tana iya rayuwa, to kai ma kana iya, ana iya raya ka kenan. Saboda haka wannan dalili kakkai inkarin kai ma ba za ka rayu ba inda aka raya ƙasa. Sai Allah ya ce faminhu yakulun, da muka fitar da tsirrai da ƙasar bayan mun raya ta, faminhu yakuluna, bai ce fa yakuluna minhu ba. Yana daga ayan mu cewa daga wannan ƙasar da muka raya ta zama an yi shuka ta fito da abinci, ba daga abincin kaɗai ma suke rayuwa ba. Akwai ɗan adam yana rayuwa ne ba abincin da ya fito daga ƙasa baya yi. To faminhu, wato wannan faminhu ɗin da aka yi kamar hasaru ne, ba ma abin da kuke rayuwa da shi in ba daga abin da muka raya wannan ƙasar ta fito da shi ba. To wannan ta ina zaka gane akwai tashin alƙiyama? To ashe rayuwarka ma kanta tsayuwa take mai shaida ce zuwa za ta tashi alƙiyama. Kai kanka rayuwarka tana shaida kan za ta tashi alƙiyama din, kai rayuwarka, saboda abin da kake ci kake rayuwa yau da gobe daga wata aba ce da matacciya muka raya ta ta rayu ta baka abinci kake ci. To baka gano cewa kai ma za ka tafi ba, za ka iya tafiya ba. Aminu ya kulu.
وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون.
Waja'alna fiha jannatin, ƙasar dai Allah ya ce yana daga cikin ƙuduranmu muka sanya jannatin gonaki fiha a cikin ƙasar, bayan mun raya ta, bayan shukoki ga su nan muka bar su. Akwai shukokin da ba ku kuka shuka ba, haka kawai kuka sun fito, shine jannatin din kenan. Muka sanya ainihin jannatin, wato gonaki da shukoki a cikin wannan ƙasa. Wa fajjarna min nakhilin wa anabin, wasu gonakin su fito da inibai da dabino, wasu kuma su fito da wani abu daban ba waɗannan ba. Duk wannan yana daga cikin ainihin siyaki na yadda muke iya nuna wa bayi cewa mu masu iya rayawa ne. A zahiri hankalinsu baya nuna haka. Shukokin da kai zo ka tarar ba wanda ya shuka su a cikin daji sun fito, wa shuka su? Yace mu muka fito da waɗannan abubuwan. To ai da suna can ƙasa ba su fito ba, kai ne ba za a fito da kai daga ƙasa ba in ka mutu. Yace wa fajjarna fiha min al'uyun, kuma ita ƙasa fajjarna muka bubbugo da min al'uyuni daga idan dinan ruwa fiha daga cikin ita ƙasar. Shi ma wannan wani abu ne daban, wata irin kudura ce ta Allah. Ita ƙasa lokacin da aka ce ƙasar nan matacciya ce, Ita ƙasar matacciya ko da ba za a iya shuka ba, ƙasan ta ba ruwa, me ya hana ta tsotso shi ta raya kanta? Ba izini, ba izini. To fajjarna fiha, ita ƙasan nan da take da a mace, muka ɓuɓɓugo da ruwa daga ƙasanta cikinta, kuma wani lokaci da ka ɗan haka sai ga ruwa kulkule yana fitowa. Amma kuma wannan ba a ce ya zama ya tsiro da tsirrai ba, ba shi ne ba, yana cikinta kuma sai da izini. Ta haka ashe Allah kenan yana iya halitta daga shi abin da ya mutu kuma a halicci abin da zai raya shi, ba ma wai daga babu ba. Ita ƙasar ba ruwa ne ke raya ta ba? To ba yana cikinta ba? To daga shi aka ba ta rayuwa, kuma da a mace take kuma ta iya karɓar rayuwa, ba ta iya karɓar rayuwar da kanta ba, sai da aka izini aka ba ta ruwan tukunna. To da haka ashe Ubangiji yana nuna hikimominsa da iyakarsa da ikonsa akan cewa shi mai iya raya komai, iya komai ne, ya fitar da abun da mai rai ne gashi ya ƙaga masa rayuwa daga babu, ko kuma ya ƙaga masa rayuwa daga gare shi shi kansa ɗin.
ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون.
Liyakulu min samarihi, Allah ya ce mun fito da wannan tsirrai da suke bayan ƙasa ne cikin gonaki don bayanmu su ci daga wannan ‘ya'yan itatuwan da suka wa ma amilatu aidihim, ma ɗin ta iya zama mausuliya ce, ai wallazi amilatu aidihim, amma mai tausiri shi ba kan haka ya tafi ba, ma'ana su ci min samarihi daga abin da ya fito daga waɗannan bishiyoyi wanda ba su suka shuka su ba, muka ce mun yi izini su ci. Wa ma amilatu aidihim, kuma su ci daga abin da su suka shuka da hannunsu. Kai shuka, ka ba ta ruwa, ka koma gefe, kaga kuma mai fito da ita ya fito da ita. Shi yasa wanda suka tafi kamar mai tafsiri ya ce wa ma amilatu aidihim, da suka yi shuka ai ba hannuwansu ne suka fito da shuka ba, hannuwansu abin da suka iya binnewa da sa taki da ban ruwa, amma ma amilatu ai hannun nasu ba shi yayi aikin fito da shuka. Kagan kamar da ma din ma ta zama nafiya kenan, hannunsu ba shi yayi ba. Afaraitum ma tahrusun, Allah ya ce ba ku kallon abin da kuke shukawa ba. A antum tazra'unahu am nahnu zari'una, ku kun yi shuka, to da kuka yi shuka ku kuke fito da ƙwaye shuka ko mu ne masu fitowa? Dan haka wannan aya ce Allah ya ce ma amilatu aidihim, lalle hannunsu ba shi ya fito da tsiron ba, ko da hannunsu ne ya shuka kuwa. To wannan akwai tarbiya a qadiyya a wajen, domin ka gane cewa motsi da nema da kasabi da sababi daban, samu daban. Ba nema ne samu ba, nema daban, samun daban. Amma nema shi sababi ne, kuma an ce ka hau sababi, sai idan ubangijin sababi ya sako abin da kake nema a cikin neman naka sai ka yi riske shi. To sai Allah ya ce afala yashkurun. Allah bai ce fashkuru ba, bai ce ku gode mun ba, sai ya ce ba kwa godiya ba, da istifhami na inkari, wanda duk mai hankali in ka ɗauko a baya tun daga kan cewa an raya ƙasa, an raya maka wa, don wa aka raya? Dan kai. An fito da tsirrai, don wa aka fito? Dan kai. An yi izini ka ci, don wa aka yi? Dan kai. An shuka, an baka ainihin sarari a shuke, gashi nan ba kai ka shuka ba, dan wa aka yi? Dan kai. Ka shuka an fito da shi, dan wa aka yi? Dan kai. Wa minhu yakuluna, an ce kuma ci lafiya lau. Afala yashkurun, haba bayi, ba ku yi godiya ba sai an ce ku gode. To.
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
Subhana, subhana, tsarki zaki zati ya tsarkake kansa da kansa. Ita subhana tsarkakewa ce daga abu guda biyu, daga dukkan naƙasu, duk wani abin da za a ce tawaya ce, Allah ya tsarkaka daga wannan. Duk wata kamala kuma Allah ya cancance ta, hakan yake. Saboda haka subhana kalma ce wadda ba wanda ake iya jingina wa ita sai Allah. Duk wanda aka jingina sai ta faɗi a kansa, ba za ta zangino ba, rigar ba za ta samu ba sai shi kaɗai. Me yasa ba za ta samu ba sai shi kaɗai? Saboda an ce tsarki ya tabbata gare shi wanda shi ya tsarkaka daga dukkan naƙasu. Waye tsarkaka daga dukkan naƙasu? Babu. In ma ba wai mutum ba, ba ko duk wani abin da yake tafiya daidai wanda bai taɓa kaucewa ba, irin su rana, irin su wata, akwai naƙasu. Me naƙasu? Yin su aka yi.
Don da kera shi aka yi, ai ya gama na kasu, saboda wanda ya yi ka shi ke da abin, shi ke da kai. To shi Allah fa, shi kawai shi Allah ne, ba magana yana nan tun ba nan. To kaga babu na kasu, babu tawaya tare da Allah. Da haka lalle subhana tana ba a gaya wa kowa sai Allah. Dubu ma irin yanda wato aka samu jababirai waɗanda suka yi da'awar su Allah ne, amma ba wanda ya ce shi subhana ne. Babu. Kuma kalmar Allah na ji da ita, shi yasa lalle bawa ya abuce ta. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah subhana malik al-malikil quddus. Ka dinga tsarkake Allah. Wa min anfusihim wa mimma la ya'lamuna. Yace to wannan duk abin da yanzu muka faɗa na wani a ce dare ga rana, a ce samu ga rashi, a ce kaza daga kaza ga kaza ga kaza, to duk wannan na halicci zauju. To wanda jama'a suka sani kenan. A sama akwai zauju, ba ku san yadda ne zaujin ba a sama. Taurari da kuke gani zauju ne. To duk waɗannan ko su taurarin akwai masu ƙwanƙwan masu bincike, masu ilimi na ɓangaren taurarin da za su gano akwai zaujin ko. To nan ma dawo mun shi cikin wannan lissafin namu a cikin wanda aka sani. To kuma na yi mimma la ya'lamuna, abin da kwata-kwata ban sanar da kowa ba. To ko shi zauju na yi wa mimma la ya'lamuna, alamul gaibi kenan. A alamul gaibi na gaibi ma zauju gare ni, babu fardu sai ni kadai. Allahu akbar.
وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون.
Ga wata ayat tamu nan gare su suwa dukkan jama'a mana, tunda ayoyin ana da farko ana nuna kamar ayoyi ne ga su mutanen Makka wanda za su sa ba sai annabi ya ce musu komai ba ma in sun ga waɗannan ayoyin su sallama. To amma ba su sallama ba, shi sa ake kidayo musu, amma ba su kaɗai ke kidaya ba. Duk wani wanda yake mai kaɗaita Allah ya kalli wannan a matsayin aya mana, kuma ayat ce. Yace yana daga aya mai nuna kudura ta ga bayina, al-lailu, ai al-lailu ayatul lahum, wal-lailu kun ga dare ayatul, wallahi katuwar aya ce lahum ga halitta gaba ɗaya ma. Ta ina sai ya kawo wani ba'arin ayar tasa ta cikin dare, saboda ya kawo su a wurare daban-daban ayoyinsa a cikin dare din. Anan sai ce naslahu minhu nahara, naslahu muna zari annahara dare, minhu daga duhu, daga lailu din. Wato sai aka zaɓi kalmar salaha. Abinda kalmar salaha take nufi shine feɗa, kamar ɗan akuya fatarsa ta rufe namansa, in aka feɗe ta fa ba sai naman ya fito ba. To saboda haka Allah yana so ya nuna mana yanda yake fitar da dare daga rana, sai ya nuna kamar aikin yanda kuka san fiɗa. In kuma mun dawo da ita sai su zama suna gani, ashe su ne a cikin daren da ranar gaba ɗaya dukkaninsu ana istimalin sa ne dan su. To
والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم.
To wannan aya ita ma fa kanta da Allah yake magana ta cire rigar rana da aka yi wa dare, aka rigar da aka yi wa dare da ita na rana a zare ta, kowa yana kallon zare wannan zarewar. To wannan bai isa a gaya maka cewa kai ma haka in ka mutu za a kwaye ka a dawo da kai ba. Shi ma aya ce ta tashin alkiyama da duk wannan ita ma bata rabu da ayoyin tashin alkiyama ba. Wa shamsu tajri, ga wata ayan nan haka nan rana tajri tana gudu, haka zaka ce tana gudu, li'anna al-jaryana as-sur'atu al-azimatu, tafiya mai saurin gaske shi ake cira jariyu. To Allah ce ash-shamsu tajri, rana gudu take, kuma irin gudun da Allah kaɗai ya san kilo yadda take ketawa tafiyarta. Yanzu wata ka ce to ai me yasa an haka haka an gangata nan da rana ko kamar rana an ce sai na Allah ce li mustaqarrin laha, izuwa wurin da aka iyakance mata tsayawarsa. Mustaqarrin imma zamani mustaqarrun din au makani. Mustaqarrun wajen tsayuwar rana zai iya zama mustaqarrin inda in ta je ta je kenan. Zai iya zama kuma a wajen zaman wajen zuwanta zangonta na ƙarshe kafin ta juyo. Wa tasta'zinu, ta nemi izini na cewa kuma zan koma. Kaga sai ce fa zalika mustaqarrun laha, wannan shi ne tajrilin mustaqarrun laha, wannan shi ne mustaqarrun laha, ba za ta iya wuce nan inda ta yi jiran ba. Sai ce amma yushiku, ya kusata An tasjuda fala yuqbala minha. Ya kusata saura ana nan kaɗan za ta je ta yi sujadar, ba a karɓi sujadar ta ba, gaisuwar ba a karɓa ba. Wa tasta'zinu fala yuzanu laha. Ta nemi cewa za ta koma, ba za a yi mata izinin ba. Wa zalika qawluhu ta'ala wa shamsu tajri li mustaqarrin laha. Sai rana ta koma ta fito ta yamma, maimakon da ta yi sujada an mata izini, to sai ta dawo ta gabas, tunda daga yamman take ta koma. To rannan sai aka ce a'a, bullo ta inda kika fito. Abin da shi bayan da za a yi bayi su sani dama sai da bayani shine ita sujadan maya take yin ta ita rana. Allahu a'lam. To wannan komawa da aka ce ta yi, idan da haka ne a irin mu na halitta, in za ta koma, ai tunda ta zo, ai za ta koma, ai za ta fito, ba dai haka za ta fito kuma ba. To ashe za ta sake fitowa ta gaba din kenan. Yanzu kai idan ka taho daga nan, in ka zo nan aka ce koma, to ta yaya za ka yi? Ba koma za ka yi mata ta nan ne ta inda ka zo ba? To ita an ce ta koma, ba za ta bullo ba, kawai za ta sai ta ganta ta bayyana a inda ta taho daga farko. Sannan daga nan sai ta ce kuma bullowa zan yi daga nan. An gane abin da ke yi ba? Mustaqarrin la iya inda aka iyakance wa rana in ta tafi duk gudunta ta tsaya nan ta yi burki ta ta arshi kenan. Kaga wannan ya zama mustaqarrun makani. To zamani kuma li mustaqarrin laha, za ta yi ta tafiya ta faɗi ta hudo, ta faɗi ta hudo, ta faɗi ta hudo. Wata rana ta zo ta faɗi, ba za ta hudo ba ta gabas. Mustaqarrin laha shine iya inda aka iyakance wata bullowa ta gabas ta gama shi, ba za ta koma sake bullowa ta gabas ba. To Allah ya ce zalika. To wannan zalika me take komawa? Mai tafsiri ya ce tana komawa wannan irin gudun na rana da tasarifin, amma mafi kyau a ce ta komawa wannan zalikan ya komawa tun daga kan ƙasa da aka raya, abinci da ya fito, gonaki da aka yi, shukoki da Allah ya fito da su ga wanda ya shuka, dare da rana, tafiyar rana ɗin gaba ɗaya, zalika taqdirul aziz alim. Wannan tsari ne da gwargwajewa na sarki al'azizu, yadda duk ya tsaran nan ba abin da yake iya kaucewa. Abin da yake kaucewa tsari na Allah babu shi, amma wanda yake a haka za a ga kamar Allah ya ce shi bai yi ba, sai kai ɗan adam ba. Amma duk wani abin da Allah ya bashi umarni, yadda aka bashi umarni haka yake tsayawa. Rana ba za ta taɓa kaucewa ba, za mu ji a gaba. Wata tafiyar da yake inda aka ce ya tafi, titin gwarinsa, titin jirginsa ba zai kauce ba. Kowane tauraro yana nan inda yake, ba wanda zai taɓa wani. Wannan haka Allah ya tsara. To taqdirul aziz kenan. Allah da ya tsara duniya sai ya tsara kai dan adam kana da zabi, ko ya ce ka yi to ka ga dama ka yi, ka ga dama ka kai. To da kai ma tsara ka irin su rana da watan, dole ka yin kawai bayan da zaka. To
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم.
Wal qamara, haka nan qamar bin rafa'i ko bin nasabi. Ka ce wal qamaru mubtada kenan, ko kuma wal qamara ya zama cewa akwai ishtigali a wurin kenan. Ai qaddarnal qamara qaddarnahu, mun kaddara shi kuma mun gwargwaje. Me muka gwargwaje? Saira qamari, mun gwargwaje tafiyar wata shi ma. Wacce ai rana kuka ji, to wata fa shi ma qaddarna sairahu, mun gwargwaje irin tafiyar da wata zai yi, ba zai yi wanda za ta zama bata kai ba, ba kuma zai wuce yanda muka ce yayi ba. Sai muka gwargwaje shi manazila, ay yamurru manazila, yana shuɗewa masaukai shi wata. Shi wata yana da masaukai guda 28. Kullum zai sauka, duk dare zai sauka a guda ɗaya. Shine manazila din. Duk tafiyar da yake cu in ya zo daidai, shi kuma wata fa ya fi rana gudu fa. Alƙamaru asra'a min ash-shamsi. To amma duk tafiyar da yake in ya zo manzila sai ya tsaya a wurin. Shine guda 28 kwanakin a duk wata zai zauna manzila 28, sai ya ɓuya a guda biyu idan watan mai 30 ne, idan mai kuma 29 ne sai ya ɓuya a guda ɗaya. Sai ce hatta ada kal urjunil qadim, har sai wata ya zama yana ya komo kal urjunil qadim, kamar tanka ta dabino wadda take kwantararriya busasshiya. Wato sai ya dawo ɗan ƙarami siriri ya tankware wata, amma a ganin ka wata yana nan yanda yake, dai da muke ganin shi haka a inda yake hakan yake shi, ba wai ya dawo haka ba ne ba, a'a.
Sam ba haka ba ne ba. Azimun, wata mai girma ne a karan kansa, saboda shi wata yana da fuska guda biyu. Yana da in ya je ya zama suna shiya ɗaya da rana, to ganinsa ma ba za a yi ba ma yi, saboda hasken rana ya mamaye shi. Me yasa ba a ganin wata da rana to? Me yasa? Baya nan ne? Yana nan. To kaga yana jiha ɗaya da rana, amma in yana muƙabala da rana, yana jiha ɗaya, tana jiha daban, yana jiha daban, sai mu gan shi tangaran yadda yake. Sannan kuma yana da fuskoki ɗin guda biyu. Idan fuskarsa wadda ta kalli rana, to wannan haske gare ta. To in ta kalli rana sai ta bamu wajen duhu, mu kuma nan sai mu ga duhu. To haka wata yake. Allah ya ce hatta sara hatta ada kal urjunil qadim, kamar tanka ta dabino wadda take busasshiya tankwararriya.
لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون.
La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar. Allah ya ce la shamsu yanbaghi laha, haƙiƙa ba zai yiwu ba, ai la yanbaghi lishamsi an tudrika al-qamar, ba zai yiwu rana ta riski wata ba, a ce sun gwame sun haɗe ba karo, a ce rana gudun da take yi da gudun da wata yake yi garam a haɗu kamar jirgin ƙasa biyu, a ce sun haɗa hanya yau gashi sun haɗu. A'a, to ba ma ce aka Allah ba ce yi ashamsu la tudrikul qamara ba, lashamsu yambagi. Wannan kalmar yambagi a cikin Alqur'ani in ka ganta mustahil kenan, sam sam ba zai yi ba. Wala yanbaghi lirrahmani in yattakhiza walada, bai yiwa sai Allah ya sa yambagi, mustahil a ce Allah ya yi da sai aka sa yambagi a wurin.
Na'am.
A cikin hadisi da mai ingantacce wanda manzo Allah yake cewa inna Allaha la yanamu, sai ce wala yanbaghi an yanama, wala yanbaghi lahu an yanama. Allah baya bacci, ce la yanbaghi, ai mustahil Allah ya bacci. To ni inda kaji kalmar yanbaghi tana nufin abin da ba zai yiwu ba ne. Dan haka lashan su yanbaghi laha an tudrikal qamar, lalle ba yanda za a yi ita rana a ce ta riski wata, to dama ya fi ta gudu, to kaga ba za a haɗu ba kenan. Shi yana gabanta da nisa ba ɗaya ba. Shi yasa ita shi kaga a wata ɗaya zai yi wannan manzilar 28 ya sake maimaitawa. Ita kuma in ta tafi manazil nata sai ta kwana 360 sannan ta juyo, shine shekara. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqun nahar. Sai Allah ya ce kamar yanda rana ba za ta riski wata ba, haka nan shi ma dare ba zai riski rana ba. An gane wannan? Misali aka yi, ai mun gane rana ba za ta haɗu da wata ko? To shi ma dare ba zai haɗu da rana ba. Za a ce yanzu 12 rana kuma dare ya yi ba, to dare ya riski rana kenan. An gane? Idan rana na faɗuwa ƙarfe kaza, to a ce wannan daidai wannan lokacin kuma an zara ranar, ba ranar ba ce ba, dare ne, ai ba daren ba ne, rana ne kuma, ba zai yiwu ba. Magariba ta yi misali ƙarfe 7 ta yi, kuma kawai shi kenan sai a ce ai rana ta yi gudu, maimakon sai bayan awa 8 ko 9 mu ga rana ta kullo, kaga an manta ta zo yanzu ƙarfe 7 dare kuma. A'a, ba zai yiwu ba, ba sa riskar juna da dare da rana, ba za su riski juna ba, kamar yadda rana da wata ba za su haɗu juna ba kawai. Duk sanda wannan ya zo wannan baya nan, kamar haka. Duk sanda dare ya zo to ba rana ai, duk sanda rana ta zo kuma fa babu dare. To
وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون.
Wa ayatul lahum, kuma dai wata ayar ga su mutanen Makka Qurayshawa ya Rasulullahi, waɗannan masu ƙaryata saƙon naka, anna hamalna zurriyati, haƙiƙa mu ko zurriyatahu a wata ƙira'a cewa mu muka ɗauki, muka ɗauko iyayensu, zurriyatahum iyayensu, a ina muka ɗauko su? Fil fulkil mashhun, a cikin jirgin ruwa abun makarewa da nau'o'in halitta. Domin jirgin Annabi Nuhu ake nufi. An kalli mutanen Makka Qurayshawa ana gaya musu cewa ai wannan abin da kuke ta wani jan hanci da wani ke ƙasa gaba ɗaya. Ku da kanku rahaman mu ce ta baya can da ta tserar da iyayenku, shi yasa kuka ga mu kun samu a nan kuke wannan taga karatu. To ta ina muka tserar da iyayen naku? Fil fulki mashhur, a cikin jirgin Annabi Nuhu. Lokacin da Annabi Nuhu ya ɗauko wanda ya ɗauko, duk wanda ya tsira a wannan jirgin to irinsa shine ya zama iri a duniya, ko dabba ko mutum. Allah ya ce wa khalaqna lahum
وخلقنا لهم من مثله ما يركبون.
Wa khalaqna lahum, haka nan muka halittar musu min mithlihi, daga irin kwatankwacin jirgin Annabi Nuhu. Suwa? Su waɗannan Qurayshawa da sauran ma mutanen duniya. To da aka yi jirgin Annabi Nuhu shikenan sai ba a sake samun wani jirgi ba wanda shi ma yake ɗaukar mutane. Allah ce khalaqna, a mun halicci min mithlihi, daga irin kwanzu, ba ce shi jirgin Annabi Nuhu ba, ba ce khalaqanal fulka ba, kuma ba ce an halicci wani jirgin ruwan ba, aka ce min mislihi. Duk wani abin da zai iya ɗaukar mutum a ruwa to mislu wancan ne. Har a ƙasan ma abin da zai iya ɗaukar mutum da kayansa to kamar misalin jirgin Annabi Nuhu ne. Dan su Larabawa ya suna cewa raƙuma jiragen ruwan ƙasa ne. Da Allah ya ce mun halittar wa mutane irin jirgin Annabi Nuhu, to wannan jiragen da aka halitta yanzu Allah ne halittar, aka gani yadda wancan shi Allah ne yake ga annabi ko kusa ba za a buga ba sai Allah ya ce masa can zaka buga kusa, can zaka yi kaza, can zaka yi kaza, tunda haka haka ya faɗa cewa mun ce ya kera jirgi akan idan mu muna kallo. Ana aka yi abin inda aka sa masa yayi, to shine ma'anar an halitta din mayar kabuna.
وإن نشأ نغرقهم فلا وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون.
Wa inna sha, in mun so tserar da su waɗanda da can suna cikin jirgin ruwa, suna cikin jin ni'ima da jin daɗi. Duk wanda yake cikin ruwa shi zai san wannan abin da ake faɗa. Saboda duk wanda ya shiga ruwa, jirgin ruwa na haka da haka ɗin nan haka. Allah ce to inna sha'anu guriquhum, idan mun so hakan da ya haka za mu sa hancin sa ya ƙasa, za mu nutsar da mutanen da suke cikin jirgin ruwa. Ashe ba abin da yake tafiya da mutane a jirgin ruwa illa mashi'atullah. Inna sha, mashi'a ta Allah ce kadai. Duk wani kayan hifazi da za a ce an kiyaye jirgi da shi, shi yake tura iska, shi yake wannan abin duk cikin mashi'ar Allah ne. Inna sha, Allah ce in mun so tare da haka nugriquhum, sai mu nitsar da waɗanda suke cikin kowane irin jirgin ruwa ne kuwa. Fala sariha lahum, babu taimako, wala hum yunqazuna, ba kuma mai ceto, ba wanda zai kawo ɗauki a ce shikenan fi an yi usur, jirgi ya samu matsala a kawo ɗauki ɗan masu taimakon gaggawa. Fala sariha, in mun sanu tsawar kafin a kawo ɗaukin sai mu kashe wanda ya kawo ɗaukin da wanda suke cikin gaba ɗaya, mata su gaba ɗaya, ko ba mai ceton su. Wannan ya sa dole a ambaci kullum aka zo nan irin wannan, a ambaci abin da ya faru wanda yake a zahiri a tarihi. A shekara ta 1912 London sun yi wani jirgi wanda ake ce masa Titanic. Jirgi ne ba taɓa irinsa ba a wannan lokacin. Duk wani abu wanda yake na safety wanda za a ce ya zauna lafiya an ƙera masa. Dukkan wani irin abin da ake nema da kasuwa da duk abin da ka sani na rayuwa an yi wurinsa kuma mai yawa. In kana cikinsa za ka ce cikin wata duniya kake. Da aka yi ƙirar, aka yi tallarsa, aka yi show ɗinsa, masu yi suka ce wannan ko ƙaddara ba za ta iya nutsar da shi ba. To wannan jirgin dai da za a tashi zai tafi daga London zuwa America. Masu kuɗi waɗanda za a yi abu da su sai wanda ya kai da kuɗi sosai sannan za a siya masa tikitin wannan shiga na wurin. So shi ne tashinsa na farko. Aka ɗebi gwalagwalai da dukiya a ciki gaba ɗaya. Wannan jirgin da ya tashi bai kai tsakiyar inda za shi ba, Allah ya limar da shi. Kaji ko kaddara. To
إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين.
Illa rahmatan minna wa mata'an ilahin. Ai kun ji a baya Allah ya ce inna sha'anu muriquhum, in mun so za mu nitsar da ƴan mutanen jirgin ruwa a cikin jirgin ruwan su, ko ba mai ceton su ba mai taimakon su. Sai Allah ya ce illa rahmatan minna, amma fa akwai mai taimakon su. Me mai taimakon su? Rahmatan minna, mu da za mu nitsar sai kuma mu in mun ga dama mun fasa. Rahaman mu ta sa sai ka ji an ce ai wani da aka turo wani abu da ya so ya nutso dan da nan sai gashi ya dago hancin jirgin, saura kaɗan su nutse sai ya dago shi.
Bai san rahmatan minna ba ce, la rahmatan minna. Sai a kawo ɗaukin, sai ɗaukin ya yiwu. Kuna cikin ɓata mai nisa. A dai san wanda ya saki cikin ɓata mai nisa ɗin. To alhamdulillah.
Amin.
Allah ba mu imani sabi.
Ascent News.